Assalamu alaikum warahmatullah. Barkanmu da dawowa cikin Arewa Expand Python course, inda muke koyon yaren shirye-shiryen kwamfuta wato Python cikin harshen Hausa. A yau a cikin lecture nan namu na uku za mu koyi wani muhimmin abu wanda shine variable. So menene variable? A sauƙaƙe, variable a Python kamar akwatin ajiya ne da ake amfani da shi don adana wata kima kamar suna, lamba ko wani saƙon rubutu. Me yasa muke buƙatar variable a cikin Python? Domin adana bayanai, domin maimaita amfani da su a wani lokaci, domin sauƙaƙe rubutun code. Yadda ake ƙirƙirar variable: misali, idan da laptop kake amfani, ka buɗe PyCharm ko kuma Pydroid 3 a Android, ka rubuta suna equal to Aliyu, shekara equal to 25, kamar yadda ka ga na yi a nan. Suna shine variable name namu, Aliyu kuma shine kima ko value da aka adana a cikin variable ɗinmu, wato suna. Sannan kuma equal sign shine alamar da ake haɗa su, ana ce masa assignment operator. Ma'ana wannan equal sign ɗin da ke tsakanin variable ɗinmu da kuma value ɗin variable ɗinmu shine ana kiransa da assignment operator, ma'ana equal equal to. Muhimman ƙa'idojin variable da ya kamata ka sani: Variable ba zai fara da lamba ba, ma'ana ba za ka rubuta variable ɗinka a ce da number ba, numbers. Sannan ka guji amfani da kalmomin da Python ke amfani da su kamar if, class da for. Sannan kuma babu sarari, ma'ana space. Maimakon haka ka iya amfani da underscore a wajen da kake son sa space ko raba kalmomi guda biyu. Misali mai sauƙi a cikin PyCharm, idan da laptop ne ko kuma Pydroid 3 a wayanka, ka rubuta misali first name equal to Umar, last name equal to Ali, age equal to 20. Kamar yadda kake gani, za ka ga first da name an raba sunan da underscore, last da name shi ma an yi amfani da underscore wajen raba kalmomi biyu. Duk idan lokacin da variable ɗinka ya zo kalma biyu, za ka yi amfani da underscore domin raba wannan kalmomi. Idan kuma kana so ka yi amfani ko space ne, sai dai ka yi amfani da underscore, ba a barin space ko wani abu. Very good. Sannan sai kai printing ɗinsa kamar yadda kake gani, kamar yadda ka ga na yi. Print a cikin open and close parenthesis, sai ka sa quotation a tsakiyar quotation ɗin, sai ka rubuta sunan shi shine, sai ka yi calling ɗin variable namu, wato first name da kuma last name. Iya wannan variable ɗin guda biyu za ka yi calling. And then sai ka sake yin printing open and close parenthesis, sai ka sa quotation kamar yadda muka yi a baya. In ka sa quotation, a tsakiyar quotation ɗin sai ka rubuta shekarunsa, sai ka rubuta shekarunsa. Sai ka sake kiran variable namu mai suna age. A nan kuma za ka kira last variable ɗinmu, ma'ana variable ɗinmu na ƙarshe mai suna age, sai ka yi calling ɗin shi kamar yadda ka ga na yi. Sai ka danna alamar run. Kamar yadda kake gani a terminal namu, ya nuna sunan shi shine Umar Ali, shekarunsa 20. So tambaya a nan, mai zai faru idan ka rubuta name equal to Musa and then name, wani variable din shi ma mai name equal to Fatima, amma shi kuma da babban baki aka fara shi, sai kai printing din name? So amsa, zai fitar da Musa, saboda name ƙaramin baki da name babban baki ba ɗaya ba ne a Python. Yana bambanta manyan haruffa da ƙanana, ma'ana case sensitive. Abin da ya kamata ka tuna: variable suna adana bayanai, ana iya sake amfani da su a ko'ina a cikin code. Sunayen variable su zama masu ma'ana da tsafta. Kafin mu kammala wannan lecture, let us do homework, ma'ana bari mu ɗanyi wani homework. Ka ƙirƙiri variable guda uku: sunanka, shekararka, abincin da ka fi so. Ka yi running ɗin shi a cikin PyCharm idan laptop ne kake amfani da shi. Idan kuma Android ne, ka yi running ɗin shi a cikin Pydroid 3 da kake amfani da shi. Ka rubuta min amsarka a comment section.
And then kar ka manta like, subscribe, sannan ka yi share, saboda wannan shine farkon tafiyar mu zuwa ƙwarewa.